Me matsalar da ke damun mu? Matsala ce ta tamowa yara. Za ka ga yara 'yan wata 1 zuwa wata 59 suna fama da matsananci a talauci da kuma yunwa, wanda yake tauye rayuwar yaran. Idan suka tashi da irin wannan matsalai, to yana tauye kwakwalwarsu da tunaninsu. So kuma muna asara ta ɗimbin yaran da ke tasowa. Muka ga ya zama wajibi mu kalli abin da idon basira. Lokacin da MSF ta fito da report cewa muna da yawan yara da ke mutuwa a kan wannan matsalai, muka ga cewa ba fushi za mu yi da su ba, kamata ya mu kalli abin kuma mu yi maganin shi. Tun daga ranar da muka samu wannan report ɗin, gwamnatin jihar Katsina ba ta tsaya ba. Muka kafa kwamiti wanda ya je gano mamu wa'anda suka fi kowa talauci a jihar a ƙananan hukumomi 34, kuma muka kawo hatsi muka raba mutane kwana 2 da ya wuce. OTPs ɗin nan inda ake ba da taimako na gaggawa na masu irin wannan lalurai, muna da kusan 315, kuma yanzu mun ƙara guda 60 saboda su kasance ko ina akwai su. Muna da stabilization center, asibitin da ake kwantar da yara da ke tsananin wannan yunwa, ana ba su abinci, ana ba iyayen abinci, kuma in sun gama a ba su tallafi su koma gidajensu. Su ma muna da guda 9, za mu ƙara inganta su, mu ƙara kawo musu ma'aikata, kuma guda biyu wuraren da suke da matsala su ma a mun kafa guda biyu. Muna yin ta abubuwa da yawa, amma babban hanyar da za mu fita cikin wannan matsalai a wannan ɓangare na ƙasarmu ta Najeriya, sai mun kalli a matsala auratayyarmu, da kuma sai mun kalli matsalar a inganta abincin da muke nomawa. Muddin ba mu yi addressing wa'annan issues ɗin ba, za mu yi ta zama cikin irin wannan halin. A arewa ne kaɗai za ka ga mutum ya auri mace da 'ya'ya 9 ko 10 ya kore ta, maƙwabcin shi ya sake ba shi wata ya aura, ta haihi 'ya'ya 6 ko 7 ya kore ta. Ba wani mataki da gwamnati ke ɗauka akan haka. Dole a ɗau matakin da za a kare mutuncin matan, a ɗauki matakin da za a kare mutuncin yaran. Duk wata siyasa sai mun batta mun kalli abin da idon basira domin mu yi maganin shi. In ba haka ba, haka za a yi ta lissafa mu a wa'anda suka yi kowa talauci, wa'anda suka yi kowa yunwa, wa'anda suka yi kowa rashin ilimi, wa'anda suka yi kowa bara. So dole mu mutanen wannan yankin sai mun yi tunani, mu shugabannin da Allah ya ba wannan dama. Matsalar tsaro ta taimaka, saboda mafi yawancin wuraren da ake da wannan matsalar, wuraren da aka yi matsalar tsaro ne, saboda mutane ba su iya zuwa gonakinsu balle su noma abin da za su ci. Amma yanzu da abubuwan suka rage bana, za ka ga cewa mutane sun yi noma. Na tabbatar da alƙalumar da aka samu bara ba za a same su a bana ba. So wannan ci gaban, in muka ƙara samun tsaro, muka gyara zamantakewanmu da mu'amalanmu da auratayyanmu, to za mu samu rayuwa ingantatta. Shi yasa gwamnatoci na jihar Katsina muke inganta lafiya a mataki na farko, domin inganta lafiya a mataki na farko shi zai hana a je mataki na biyu da mataki na uku, kuma shi ke hana matsaloli da yawa na lafiya da ake samu. Sannan kuma muke inganta noma, saboda in an yi noma, an noma abinci da yawa, za a ci iyalai kuma za a fita talauci. Amma maganar talauci ai ana yi da gaske ne, kuma in ka kalli huskokin mutane ba sai an gaya ma ba a cewa na yana jin yunwa. Idon shi da huskar shi da rayuwar shi da yadda yake tafiyar da al'amura za su nuna maka. Kuma in ka je ƙauyukanmu za ka ga haka. Mu shugabanni sai mun yarda da haka. Amma magana ita cewa a ƙarya ake, a ba haka ba ne ba, a duk wanda ya ce ma ga matsala, taimakon ka yake. Ka zo ka diba inda gaske ne matsalai, sai ka yi maganinta. In ƙarya ce kuma ko sharri na wani abu, sai ka wuce wurin. Da mu Katsina da muka ga wannan report ɗin, kwamiti muka kafa na ingantattun mutanen da ake mutuntawa a jihar, suka je suka mu report, suka gaskata haka, kuma suka ba mu shawarwarin hanyoyin da za a bi a yi maganin al'amarin.